Littafi ta Bulugul Maram min Adillatil Ahkam a jiya Laraba da kuma yau Alhamis. Gobe kuma muna da tafsirin Alqur'ani insha Allahu Rabbi. Yanzu za mu tashi a cikin karatunmu na Bulugul Maram, wadda muna cikin Kitabul Jana'iz. A jiya ina tsammanin ko yau kwanan watanmu nawa ne malam? 10 in Allah ya kai mu, in Allah ya so da yau 10 ga watan 11, hijiran manzon Allah 1446, wanda ya daidai da wato ainihin 8 ga watan 5 miladiya 2025. In Allah ya so yadda za mu ɗaura inda muka tsaya. Ina ne muka tsaya malam Cindo? Wa ana Aisha ta ko? Jiya mun tsaya akan wajen da yake bayani akan in an yi shiru ne da ke na matso kusa ya ta yafi isa. Jiya mun tsaya akan hadisin wato Abdullahi dan Umar, wadda Abdullahi dan Umar yake cewa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kun sanya ko inda ku sanya gawawwakinku a cikin kabari rami in an tone, abinda za ku ce bismillah wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka za a faɗa, sai a ce bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A riƙe wannan. Mun faɗa cewa bid'a ne a ji ana inda a sa gawa a cikin rami sai a ce la ilaha illallah muhammadar rasul, ana ma girmama ta saboda wani al'amari babba da a wurga mutum a rami. Duk bid'a ne, babu shi. Mun ce wannan kar a yadda a yi ko? Yawwa, kalmar la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalma ce ta musulmi. An fahimta? Wanda ake shigan musulunci da ita kuma tana da daraja, ba wai mun wulakantar da ita bane. A'a, muna magana ne akan kowane abu a saukar da shi matsayinsa. An fahimta ko? Kar a gauraya abin da ba matsayinsa ba a kai shi wani matsayi daban. Yanzu tahiyya a ina ake yi? Ba a cikin sallah bane? A kuma raka'an ƙarshe ko? To in ka ɗauko tahiya ka tsaya a tsaye wajen da za ka yi karatun sallah, sai ka zo ka ɗauko tahiya ka maka ta a wannan wajen, ba bid'a ka yi ba, kuma sallan ka mai kyau ne. Da haka inda ka sa gawa a cikin rami, me aka ce a yi a wajen? Bismillah wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun fahimta. In kai kalman shahada ko ka karanta wani abu daban, to daidai ne ka ɗauko tahiya ka yi karatun sallah da ita. An gane ku? Yawwa. To mun gama da wannan. To sai hadisin Aisha radiyallahu anha. Wa ana Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala kasru 'azmi al-mayyit ka kasrihi hayyan. Rawahu Abu Dawud bi isnadin ala shart Muslim, wa zada Ibn Majah min hadith Ummi Salama radiyallahu anha fil ithmi. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda, matan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kasru azmil mayyiti, karya kashin gawa, karya kashin mamaci, in mutum ya mutu ka karya kashin shi, ka kasrihi hayyan, to kaman karya shi iya raye ne. Karya kashin gawa bayan ya mutu, to kaman karya shi ne yana raye. Kana raye yanzu ba an karya ka an yi laifi ko? To haka kuma in an karya kashin gawa, wata babban magana, gaskiya ne. To me yasa ba da a karya kashin gawa ba? Ai ya mutu, girmama darajarsa ne. Ibnul Qayyim yake cewa wannan yana daga cikin alama na girmama darajan gawa, kimanta shi, dan ba abin banza bane. Wa zada Ibn Majah, Ibn Majah ya ƙara yace wato min hadithi Ummi Salama. Ibn Majah ya ƙara a hadithin Ummu Salama, ita ma matan manzon Allah radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, fil ithmi. Ka rage abin nan ne? To kar ya zo baya isarwa.
To shikenan. Fil ithmi, wato ana nufin wajen laifi. Inda laifin karya ɗan adam yake, to daidai ne kuma da laifin ka in ka je ka karya gawan ɗan adam. Dan ɗan adam yana da daraja, yana da kima. Kai ragon nan yayi yawa, kaɗan ƙara kaɗan, saƙon ya dinga isa. Domin jiya Jamilu ya ce duk abin da ake yi ɗin ma yana gida yana ji. To kaga wasu shi baya da lafiya, kafansa ma na ciwo. Illa su kan yayi ƙasa yawa yayi kaɗan rage kaɗan. Aka ce kaɗan rage kaɗan. Yayi haka. Muna karatu mata suna ji da yawa. An gane ko? To mu je. A nan ya ce fil ithmi, wajen zunubi. An fahimta? Shine ake nufi. To yanzu ƙarƙashin wannan hadisin ya tattaro matsaloli da yawa. Karya ƙashin mamaci kaman karya ƙashinsa ne yana raye wajen laifi. Kun gane? Duk hanyar da za a yi a girmama ka, a darajta ka bayan ka mutu, musulunci yayi. Na fata mun fahimta. To yanzu tambayan da za mu yi a nan, yaya za a yi idan mutum, yaya da a yi da fatawan, ya da a yi da likitoci wanda suke da fahimtan cewa in an ga alaman za ka mutu, kafin ran ta fita a jikinka sai a je a yanki wani ɓangaren jikinka, sassan jikinka, sai a yanka a amfanar da mai rai. Ya za a yi da wannan fatawan? Ya halatta ko bai halatta ba? To hay'atu kibarul ulama, an gane, lil buhuth wal ifta na Saudiya sun yi zama akan wannan, sun ce ya halatta, amma in an aminta da sharaɗi, in an aminta daga fitina, in an aminta wannan abun ba zai cutar da wanda za a saka masa wani ɓangaren sassan jikin ba. Don ya halatta wani zai mutu sai a je a yanko wani ɓangaren jikin shi, kaman ƙoda, kaman ƙafa. Ana iya samun mutum wato ƙafansa ɗaya ta fi ɗaya tsawo, to ga wani alamun mutuwa duk sun bayyana, to ana son a ƙara masa ƙafan ta yi tsawo, to sai a yanki ƙafan wannan, sai a je a yanki daidai inda ake ganin za ta yi amfani, sai a gutsire kaman ƙwanjin shi, sai a zo a yanka ƙafanka, sai a shigar da shi tsakiya, sai ka yi tsawo ta yi daidai da ɗaya ƙafanka. Ba wai a ƙara maka tsawo haka kawai ba, a ta yi daidai da ɗaya ƙafanka daina ɗingishi. Suka ce wannan ya halatta. Ya halatta a cire ƙoda ko zuciya. In wani na ciwon zuciya sai a ce ga wani alaman mutuwa duk ta tabbata, to sai a je a yanko zuciyarsa, sai a yanka, sai a je a masa dashi. Ko wani abu dai na jikinka ya halatta. Ko ƙafanka tana da wani rauni, sai a ce da a je a reɗe wajen cinyarka, sai a reɗo cinyan wancan, sai a zo a maka. Wannan ya halatta, muddin an gudun fitinar da za a samu, kuma akwai tabbacin in an yi haka ɗin za a yi amfani da shi, to wannan ya halatta. Amma an halatta ne ittiraran, saboda mene? Lalura. Kun gane ku? Darura ta jawo za a iya yin haka. An gane? Amma wannan hadisin matsayinsa yana nan akan karya ƙashin gawa ana nufin da gangan don wulaƙantawa. Domin kun ga gawa musulunci ya darasta shi, hatta a makabarta an ce kar ka shiga makabarta da takalmi. Duk da akwai saɓanin malamai akai cewa in ka shigo makabarta kar ka shiga da takalmi, in da ka shiga makabarta to ka cire takalminka. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani a tsakankanin kabari yana tafiya da takalmi, manzo Allah ya masa tsawa ya ce cire takalminka ya kai ma abocin takalmin da ake ce mata subtu. An gane? Cire takalminka ya sahiba subtatain.
Ka cire. Annabi ya ce masa ya cire. To nan malamai suka ce to kenan ana nufin makabarta ba a shiga da takalmi, sai dai inda lalura na zafi ko kaya ko wani abin da zai cutar da kafanka ko kuma ka ji ciwo, to nan an ma rangwame, lalura ne sai ka shiga da takalmi. Da akwai zafin rana ko wani abu dai, an gane, wanda kai zaka cutu, to nan shine dalili. Amma in ba haka ba malamai suka ce a cire takalmi, kar a je da shi. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a'a, takalmin nan sai in ta zamanto wato a tsakankanin kabari ne, domin dalili manzo Allah bai hana wannan mutumin ba sai a tsakankanin kabari. Da ya gan shi a tsakankanin kabari ne, dan tsakankanin kabari ya shiga yana yawo da takalmin, manzo Allah ya masa tsawa. Suka ce to faɗin wajen da babu gawa ba kabari, in ka shiga da takalmi ba laifi, amma tsakankanin kabari da kabari ba za ka shiga da takalmi ba, saboda annabi ya hana shi lokacin tsakankanin kabari ne. Kun gane wannan? Wasu kuma suka ce a'a, da filin da ba kabari da tsakankanin da akwai kabari, duk wannan haramun ka je da takalmi wannan wajen. Me dalili? Ai ma'ana ya halatta ka je da takalmi, an gane? Sai dai in takalmin da ake ce mata subtu, ita kuma takalmi ne irin na ji da isa, tana ita subtu ita ce takalmin masu sarautar nan, kun gane? To don haka shi wannan mutumin annabi ya hana shi saboda takalmi ne na mulki, na masu kuɗi, na isa. Shi kuma makabarta waje ne na kaskanta, kana kallon gawa ka wa'aztu. To yanzu ka ji da takalmin isa, har isan ta kai ga tsakankanin mamata kake tafiya da takalmin. Don haka annabi ya hana shi, ya yi masa tsawa, mai takalmin subtu ma ya kira shi, cire takalminka. Da haka suka ce in takalminka ba subtu ba ne, ya halatta ka shigo makabarta ka yawo da shi wajen da ba kabari da kuma wajen da tsakankanin kabari ne, in dai wannan takalmin ba subtu ba ne, don an hana mai subtu ne. Al-ahwat, abin da ya fi gabaki ɗaya, to shine ka haramta wa kanka shiga da takalmin kawai, ka huta. Na biyu, duk abin da za ku ji na muku magana a kansa sai na kawo muku saɓanin malamai ko, don a cire maka zafin kai. Kar ka je kana gwada wai kai sunna, kamar yadda wasu suka ɗauki cewa sunna hauka ce, zafin kai ne. Ba haka take ba. Sunna karantarwa ne, ilimi ce, ba hauka ba ce, ba dabbanci ba ne, ba wannan jarumtan haukan ba ne. An gane? Yawwa, ba gaba ba ce, ba hayaniya ba ce, ba shirme ba ce. Ita wa'azi ba da ka fito kamar ɗan dambe ba ne, kamar ɗan cacan baki ba ne. A'a, nutsuwa ne, ana karantar da addini a nutse. Ba nema mata makiya ake ne ba, nema mata masoya ake. Baje ilimi, masu fahimta su fahimta. Ɗan bid'a ya sauka a bid'anci ya dawo sunna. Abin da ake yi kenan. To ina maka bayani, kar ka je ka tsananta. Wani yana da wancan fahimtan, kar ka ce dole sai ya hau naka. Wal amru wasi' walillahi alhamd. Al'amarin abu ne mai sauƙi, mai faɗin ma'ana, ba wani abin ruɗani a ciki. In ka ga wani ya zo da takalmi cikin makabarta, kar ka ce dubi ɗan bid'a, kai ne jahili. Fahimta ɗaya ka ɗauka. Da haka akwai fahimtar malamai. Wani in ya zo ya ɗauki wancan, ba fa abin rikici ba ce. In ka ga haka, shi wancan ya ga ya fahimta. A ce maka babu wani fahimta kuma babu wani tawili, haka kawai bata samu wani matsayi aka abu ba, shine ake ce mata bid'a in ka zo kai. An gane? Kun fahimci maganganu guda uku na maganan takalmi a makabarta? Duk wannan an yi ne domin a karrama. Yanzu ɗauki fatawar da mu muka fi fahimta shine kar ka shiga da takalminka makabarta ko? To mun ga wani ya saka, sai mu masa nasiha. In muka gano ya ƙi, yana kan wancan fahimtar ne ko? Ba abin rikici ba ce, ba abin dambe ba ne, ba kuma dole sai ya hau namu fahimtan ba. An gane wannan? Ba abin rikici ba ne, a ɗauke ta da sauƙi. An fahimta? Domin wasu sun zafafa akan abin da babu zafi, sun tsananta akan abin da babu tsanani. Khawarijanci ne kuma.
Da tuburan ɗin jahilci da rashin bincike akan abin da ya shafi ilimi. Da aka karrama gawa ne wannan duka abin da ake so ku gane. Matsala na gaba, wai ya halatta a ɗauke gawa a canja mata waje? To ya halatta in lalura ya faru. Dalili kuwa shine, idan an busu na gawa, a iya samun wannan wajen da aka busu ne shi ɗin akwai illa, kamar ruwa zai yana hanyar ruwa ne, ko kun yi gawan to ruwa zai iya zuwa ya ta wucewa, ya ta wucewa, ya ta ɓata gawan, ya ta ɓata kabarin. Shi kuma yashi in ya shiga bulluko gawa sama yake yi, ya ciccire ƙashin ma ya tafi da shi. To ya halatta sai a je a kwashe, sai a je a canja, a je a zuba a wani waje, kamar yadda aka yi wa Abdullahi bin Haram, baban Jabir ɗan Abdullah, da aka kashe su a Uhud. Ruwa ya gangaro ya zo ya shiga ciki ya ɓata kabarin, sai aka je dan a cire shi a gyara masa kabarin. Sai aka je har aka sami hannunsa ya rataya a wajen da aka soke shi, aka ɗauki hannun aka mai da ita, ya sake ɗagawa ya mayar. Kun ga ya halatta wannan, sahabbai ne kuma suka yi haka. Kuma ya halatta a canja ma wasu gawawaki, a canja musu wani waje a je zuba, musamman gawan mushrikai. Gawan mushrikai, domin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam asalin ta bisan kafirai ake yi a wajen mushrikai. Da aka zo da a yi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwashe kashussuwan aka yi, aka je aka tona rami aka watsa, saboda yin masallacin ya fi muhimmanci, har yanzu muna amfana da ita akan gawan mushrikai. Aka kwashe kasusuwansu. Muna ganewa ko? Sannan ya halatta kuma idan makabarta an ɗauki lokaci ana tunanin wanda aka busu ne su duk sun diddige, to sai a zo a sake yin shuka mutane a kansu kuma. Sai a je daga farkonta ana toniya, ba za a samu komai ba. Sai a yi ta buso kuma a sake biso, a sake biso, a sake biso a kai, ana maimaitawa, ana maimaitawa, ta sake cika, wanda aka saka su sun zama ƙasa, a sake dawowa kuma. To in an samu wani wanda bai diddige ba, dan akwai gawan da baya karewa daga ciki wanda yaƙinan in an tone shi za a same shi, shine gawan annabawa. Allah ya haramta ƙasa ta ci gawan jikin gangan jikin annabawa. Da haka in ka je ka samu gawan annabi, in ka gane lalle wannan kabarinsa ne, to ne da ka same shi. Ko wanda ƙasa ba ta cin su. An fahimci wannan? To idan an zo cirewa sai a yi hankali kar a karya ƙashin. In kuma an karya, to kar ya zama karyawa da nufi da ganganci, kuskure ne. Da aka karya gawan mamaci bai halatta ba. Zunubin daidai da zunubin ɗan adam mai raye. An gane ku? To mu je. Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala: alhidu li lahdan wa ansibu alayya al-labna nasban كما صنع برسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم. وللبيهقي عن جابر رضي الله عنه نحوه وزاد: ورفع قبره على الأرض قدر شبر. وصححه ابن حبان. Kuna ji? Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas, an karbo daga Sa'ad bin Abi Waqqas. Kun ga Sa'ad dan Abi Waqqas? To Sa'ad bin Abi Waqqas, ayoyin nan na cikin Qur'ani da kake ji ake cewa ai biyayya wa iyaye, ai biyayya wa iyaye, aya kansa ne. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalatu ummuhu wahnan hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkuru li wa liwalidayka ilayya al-masir. Da sauransu duk akan sa ne. Sa'ad bin Abi Waqqas dan masu kuɗi ne kuma dan gata ne. Ya musulunta, uwar ta ce sai dai ka canja. Labari nake ji kaman ka bi Muhammad, ya ce tabbas sai dai ka canja. Ya ce ban canjawa. Ta ce dan ma abin kunya. Ya ce mamaki abin kunya din. Me abin kunya din? Ta ce dan mutu a rana ba ci ba sha, A rubuta a tarihi duk inda aka ganka a ce qatilin ummi, wanda ya kashe uwarshi. To sai ya tafiyarsa. Wasa gaskiya ta ga da gaske ne fa ba dai bari ba, sai ta yi na barazana, sai ta fito ta shiga cikin rana ba ci ba sha, ta wurgu ta faɗi. Aka je aka same shi aka ce ga uwarka fa ta faɗi sakamakon ka shiga addinin nan, ta ci ta ƙi, ta sha ta ƙi, yaya za a yi? Ya ce yadda za a yi kenan, yanzu barin jin same ta. Ya umma, ya ce wallahi ranki in ɗari ne, ɗaya da fita, ɗaya fita, ɗaya fita, ɗarin ma ya fita kin mutu, wallahi ban canja wannan addinin ba. Sai ta nemi abin da za ta ci, ta nemi abin da za ta sha, ba bari zai ba. Ya ce ba na rabuwa da Muhammadu, ba na rabuwa da wannan musuluncin sallallahu alaihi wasallam. To shine aka saukar da wannan ayan a kansu, a kansa. An gane? Sa'ad bin Abi Waqqas shine wadda bai da lafiya ya kira manzon Allah ya je dai gaishe shi saboda kyawun halin manzon Allah. Sai yake wasiya, yayi rashin lafiya mai tsanani, yayi tsoro kaman cutar nan da ta kashe shi. Yace annabi ka gaban da kowa sai ƴata ta mace guda ɗaya, ga kuma dukiya da Allah ya bani. Sai yana shawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai wannan dukiyan yaya za a yi dan raba dukiyan nan gida wato nawa ne in sadaka da shi? Ayi manzon Allah ya ce a'a, ayi manzon Allah ya ce a'a, eh a'a, gida uku. Eh, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a'a, ath-thuluthu wa thuluthu kathir. Sai ya ce to rabin dukiyan. Sai manzon Allah ya bar shi a haka. Sai ya ce ka mutu an tadhara warathataka aghniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Ka bar zuri'arka, ka bar magadanka suna da wadata, shi yafi alkhairi akan ka mutu ka bar su talakawa suna miƙa hannu a taimaka musu. Ina Mahir, ina Tawfiq, ina Mahir. An fahimta? Yace shi ne abin da yafi alkhairi. Ina fata mun fahimta. To haka manzo Allah ya gaya masa. To Allah ya ba mu sa'a. So don haka abin da Sa'ad bin Abi Waqqas kenan ya kasance. To mu je karatu. Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas, an karbo daga Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda, kuma wali ne cikin waliyan Allah. Kun san Sa'adu abin da ya faru da shi? Umar a zamanin sa ya sa shi gwamna a Iraki, wani waje da ake ce mata Kuwaifa. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas aka masa sharri. Ka san in Allah ya maka ɗaukaka sai an maka maka sharri. Ba kuma ba ne mutuncinka ake so a taɓa. Kuma wallahi duk wanda ya taɓa mutuncinka ka bar shi baka zama ɗan halal ba. Dan manzo Allah ya ce man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Wanda aka kashe shi yana kiyaye mutuncinsa yayi shahada. Yana daga cikin kuma maqasidush shari'a guda biyar, hifdhul ird, kiyaye mutunci. Kaka bari. To aka ci mutuncin shi aka bata. Umar bai yi bincike ba sai ya ce na sauke ka a gwamna. Ka kuma ya sa 'yan bincike su yi bincike. Ana bincike ko ina ana faɗan alkhairi a kansa. Ko ina ana faɗan alkhairi a kansa. Sai wani lokaci 'yan kwamiti ɗin suka, 'yan binciken suka je wani masallaci. Sai suka yi bincike, kowa ya faɗi alheri, sai wani mutum ya tashi ya faɗi sharri a kansa. Ya ce ni, ya ce eh kai, ka kalle ni kamun ƙarya. Sai ya ce to bari maka addu'a, Allah ya tsawaita rayuwarka. Ya ce ɗaya kenan, kuma ina roƙon Allah in ya tsawaita rayuwarka ka ƙare sai ka yi muguwar tsufa, idan ka yi burma, giranka ya sako, inda kalli mutane ka ɗaga giran kana kallo haka. Ya yi mai wannan muguwar addu'a. Mahir bai nan? An fahimta? To a lokacin ya yi masa wannan addu'a, ya ce kuma Allah ya jarabce ka da mata in sun zo wucewa sai ka bi su ka musu kuma cakulkul. Abin da ya faru da shi kenan. Ya mutu tuntunin Sa'ad, Amma wannan mutumin yayi tsawon kwana, abinda duk ya roƙa din sai da ya faru da shi. Aka ce kai me yasa kake haka? Yace addu'an waliyin Allah Sa'ad. To ai ba a taɓa waliyan Allah. Yasa karka yadda ka taɓa ne in na maka maka ta. Ko da hasada ne? To mu je karatu. Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas, an karbo daga Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda. Qala yace alhidu li lahdan, annabi yace ku yi min lahadu inna mutu. Annabi yace inna mutu ku yi min lahadu. Kun san lahadu? To nan kabari ya kasu kashi biyu. Ina Abraham yake? An gane? Alhidu li lahdan, ku yi mun mene? Lahadu. Ina fata muna fahimta. Ku yi mun mene? Lahadu. To ai to nan kabari ya kasu kashi biyu, akwai shaqqu akwai lahadu. Shaqqu ita ce wanda ake tona ta zurum haka, a tsayinta haka. Kun gane? Akwai kuma lahadu. Lahadu shine wanda in an tona ta a tsayen haka sai a je ta ɓangaren alƙibla, sai a ƙwaƙule a ƙwaƙule a ƙwaƙule a ƙwaƙule a ƙwaƙule, a yi wani kaman kogo, a yi mata loto ta gabar, ta yadda in an zuro gawan sai a tura shi cikin wannan wajen kaman ciki da falo da yake. To in an tura shi ta ciki, in ka leƙa ba za ka ga gawan ba. Me ya kun gane? Shine lahadu, kuma ya fi kowanne dan wa manzan Allah wannan aka yi. An gane? Malam Idris ma Allah ya ji kansa, haka aka masa. An fahimta? Yawwa, domin muna tsaye a gankabarin ganin haka da aka miƙo shi ma, ni na riƙe tabarman da yake ciki ɗin ta wajen ƙafarsa, na miƙa ma waɗanda suke cikin rami, suka karɓe shi suka miƙa shi. Allah ya ji kanshi. An gane? To kun ga haka ake yi, kuma wanda tafi kenan dukka tafi. Ina fata muna fahimta. Ku bar wasiya duk in kun mutu a sa ku a ciki, a muku irin wannan. Ni ma bayan shekara 1500 in na mutu, abinda za ku mun kenan. Ba maganan burmawa, ya fi aminci. Ka je ka kwanta abinka. An gane? Ka tafi ka kwanta abinka, mala'iku su zo su tambaye ka man rabbuka, ma dinuka, ma dukka amsa su ce afakalla, kwanta bawan Allah, sai in limshe idanuna. Yanzu wani mahasadin kuma matsiyaci kayan ya mutu dan nace dan je aljanna. To sai na shiga in Allah ya ka hana ni, ka riƙe kafa na. Ko ba haka bane? Yawwa. Mafi abinda na fi buƙata in shiga aljanna, ba abinda nake so, kuma in na shiga abinda nake so bayan na ci hantan kifi a kawo mun mangwaro ɗima ɗiman nan in ci in sha. Yawwa. Allah ya ba mu sa'a. Wallahi tallahi hulul aini su yanka su yanka su ce Sheikh Afakallanci haka nake a duniya. Ka san makiya har a lahira suna mana hasada. To insha Allah ni dan aljanna ne. In kuma waliyai suna shiga wuta ne to. Ah to. Amin. Alhidu liya lahdan. Koyi min lahadu. An fahimta? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane lahadun aiko? Maza Allah ya sake cewa kuma wa ansibu alayya labina nasban.
Ku kafa mun dutse ta wajen kayi, shine dutsen nan alama. To fa wato akwai wani ai a Izziya, a risala haka aka faɗa, an kawo wannan wajen a risala da ya zo fassarawa ya ce wa ansibu alayya labanu, ya ce kuma wa ansibu ɗin nan ya fassara ta da sabbu, kwarowa. Ai Allah ya ce thumma subbu fawqa ra'sihi, kwarowa ko? To sai ya fassara ta da wa ansibu ɗin kwarawa, sai kuma ga madadin labina sai ya karanta ta da labanu, ku kwara nono. Wala yanda ya ce a kwara nonon nan, sai da aka je gawa wani malami ne sai ya fassara ta a haka. An je an ajiye gawa sai ya ce ko kawo nono, aka ce me za ka yi da nono? Kuma ya ce ba ku ji a Izziya an ce wa ansibu alaihi labanu ba, ku kwara mai nono. Aka je aka kawo nono, aka ce ai ya faɗa, an ya kawo hujja a cikin Izziya haka aka faɗa. Aka je aka kawo ƙwaryan nono irin na fulanin nan, ƙato jibgi guda a cike. Aka zo aka ajiye, ɗauki moɗa ya dinga kwarawa gawa, ya dinga kwarawa gawa, sai da ya kwarawa gawa nono sosai a cikin gawa, ya ce a busu ne shi. Haka aka faɗa, wa ansibu alayya labanu, wa ansibu alaihi allabanu, haka aka faɗa, ku kwara masa nono. Ya jibga wa gawa nono. To ai illan kenan, al'ilmu yu'khadhu min afwahi al'ulama la fi butun al-kutub. Haka mahaifi na ya faɗa, yace ilimi ana ɗaukansa a bakin malamai ne, ba a uwar littafi ba. An gane ku? Ba a littafi ake ɗaukanta ba, ka je malamai su karantar da kai. Yanzu wannan littafin da kake kallanta, wannan littafin da kake kallanta, na karanta ta a wajen malamai uku, so uku. Farko mahaifina, na biyu Malam Idris, na uku Sheikh Ja'far, Allah ya ji kansa. To kaji ina ce to wannan littafin da kake ji ba da ƙarfi na nake yi ba, a gidan Shehu Awak. An gane? Yawa, a gidan Shehu Awak. Mukan ba muna wajen batun muna kuce-kuce. An gane? To yanzu a nan wani sai je ɗauko ta ya raruko tafsirin sai da ko fassarar sai yana ga daidai yake, kuma daga nan babban kwaba yake. An gane? To Allah ya yafe mana. Wansibu alayya labina nasban, kuma ya ce ku kafa min mene? Dutsi. An fahimta? Shine wannan dutsen alama ce. Da wannan shine malamai suka ce ya halatta ayi alama akan kabari. Ina fata an gane? Yawwa. Rawahu ko ya ce kama suni'a bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ku yi mun haka kamar yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai wuya a ciki? To kuma haka da ku ba da wannan wasiya din, in an yi ayi wannan. Walil bai wannan rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito. Walil Baihaqi, a ruwayan Baihaqi, an Jabirin, an karbo daga Jabir radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda, nahwahu, irin wannan hadisin. Wa zada, bambancin shine karin da aka samu, ya ce warfa ko wa rufi'a qabruhu ala al-ardi, an dago tudun kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasa, qadru shibrin. Yaya?
A wajen sautin buƙatar.
Amma wannan ba matsala ko? Yace wa rufi'a qabruhu ala al-ardi, an dago kabarin manzo Allah akan ƙasa. Don Allah duk wani dan kankan bai ji wannan hadisin. Kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam an dago ta ta taso akan ƙasa, qadru shibrin, kwatankwacin shibri ɗaya. An san shibri ko? Haka taƙi ɗaya daga babban yatsa Zuwa mene? Ƙaramin yatsa shine shibiri. Wasu daga suna gwadawa da wannan babban yatsan tsaye tsakiyar nan. A'a, wannan haka wani balarabi, Laraba da suka mana daura a garin nan, yake bayani, ya ce ashibru indana nahnu al-arab hakaza, daga karaman yatsa zuwa babban yatsa. Ina fata mun fahimta. Yawwa, an gane wannan? Da haka shibiri wannan shine. Ina fata an gane. To in an ajiye gawa aka bunne aka ɗuraya wannan me yake da su kun saka, to shi yasa yake ƙara. An gane? In an saka gawa, ƙasan da zai taso daga ƙasa ɗin kwatankwacin shibiri ɗaya, duk ku ba da wannan wasiya ɗin. Me yawa an fahimta? Kwatankwacin wannan ne shibiri ɗaya. Kowa ya gane? Yawwa. Baje ko? Wansibu alayya labina nasban, sannan ku kafa min wato mennan me yake da suna na okay, wa rufi'a qabruhu ala al-ardi qadra shibrin. Wannan mun gama bayanin sa. Da haka yanzu wanda suke daga kabari ya taso ba su ba koyarwar manzon Allah ba ne. A tara ƙasa ya taso, ai ta kankan ba, ai ta rikici, ai ta ja da mutane, ana ce ga abin da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har Sa'ad dan Abi Waqas ya ba da wasiya a yi masa haka, kuma ya ce idan an zo kabarinsa katta taso da ƙasa face sai kwatankwacin shibri ɗaya. Yau me abin rikici? Hadisin nan ba a Bulugul Maram ba ne? Da mu da waɗanda suke rikici akan wannan abun fa duk mun yadda da Bulugul Maram, duk mun yadda da Bulugul Maram. Taurin kai bai da amfani. Kullum mutane su ta taurin kai kaman kan saniya an wurga a tukunya ana son a dafa yaƙi da huwa. Kullum a yi ta rikici. Take sani ne. Wani tsoho fa da muka yi nasiha irin wannan sai ce mu kuma a hadisin gidanmu an ce a tara shi tozo. A to ai shine he na ce to, na ce Allah shi gafarta malam dan tsoho, bari mu gama mu je hadisin gidanku ko ka mana kwatancen hadisin. Sai aka ce kar ka mana rashin kunya a nan, da mu sa yara su maka dukan tsiyahi. Na ce alhamdulillahi, na gode wa Allah, ai cewa da amun duka ta bayyana ba hujja ne, ko ba haka ba ne? Ai da ka ce da ka mun duka, gwanda ka ce to an ƙi a gwada ɗin. To amma in ka ce za ka mun duka, mu mun san Qur'ani ta ce fa buhita allazi kafara. Aka yi ja in ja tsakanin Annabi Ibrahim da shi da Namrud. Ya ce ni Allah ne, sai ya ce to Allah na yana kashe yana raya. Ya ce to a kira ni ma ina kashe ana raya. Aka ce ya kake ka kashe ka raya? Sai ya ce a kira mutum biyu. Ana kiran mutum biyu, sai aka ce to ga sunan. Sai ya samu ɗaya kwaɗe ya mutu, ɗayan ya ce to je ka, ya ce to ka ga na kashe wannan, wannan na raya shi. Sai aka ce to yanzu, sai Ibrahim ya ce to ga na gaba, in ka isa, Ubangiji na yana fito da rana ta nan kuma ta faɗi ta nan, kai ka zo da naka ta nan yamma ta faɗi ta nan. Fa buhita allazi kafara, sai ya ruɗe. Daga nan kuma sai zagi, sai duka. Ko ba haka ba ne? To ai yanzu cewa za a buge ni ai ta fidda gaskiya, cewa ba hujja ne. Ina fata an gane. Amma in mutum ya isa mu, in mun faɗi magana ya biyo mu ya tunkare mu, ko ba haka ba ne? Yawwa, to Allah ya ba mu sa'a. Don haka kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka aka yi ta, kuma haka ya kamata ku yi. Ku ba da wasiya in kun mutu a muku haka, shi ne abin da ya kamata. Kun dai san mutuwa dole sai an yi ta. To wani hadisi ya sahabu Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce hadisi ne ingantacce. An gane wannan? To haka ake so. Wali muslimin anhu radiyallahu anhu naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an yujassasa al-qabr.
Wa an yuq'ada alaihi wa an yubna alaihi. Yace wa li Muslim, a ruwayan Muslim yace radiya ko anhu, daga shi wanda ya rawaito wancan hadisi. Waye wanda ya rawaito? Jabir. An gane? Na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yujassasa alqabru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a filasti kabari ko a yi gini. Filasta shine wannan an yujassasa alqabru, a yi filastarsa haramun ne, ba a filastansa. Kun gane? Duk darajanka a tone ta a shirga ka a ciki, baka kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Haka a Fatima tana kallo aka zo aka tona rami aka sa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ana turbuɗe shi da ƙasa, tana kuka ta ce wa sahabban manzon Allah, ranku ta muku daɗi dan Allah kuna watsa wa Annabi ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Haka aka yi masa. Wallahi inda aka je aka yi masa baka kai shiga ta ba, to kai ma ko kai waye duk kuɗinka ba da a falasta maka kabari ba. Annabi ya hana. Kawai a je a sauke ka a ciki, a ɗauke ka a sa ka a ciki a watsi, shikenan an gama. Wa an yuqa'ada alaihi, annabi ya hana kuma a zauna akan kabari. Ba a zama akan kabari. Kun gane ko? A manzo Allah yake faɗa a hadisin baya da makaranta. Kuna tunawa a cikin babu shuruɗi sala? A'a. To a baya ne babu shuruɗi salati a ciki ne. Ya kawo hadisin yake cewa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la tusallu ila alquburi wa la tajlisu alaiha. La tusallu ila alquburi, kar ku yi sallah kuna fuskantar kabari, wala tajlisu alaiha, kuma kar ku yadda ku zauna akai. Annabi ya hana ba zama akai, ba sallah ana fuskantanta, haramun ne. Haka ne? Yawwa. To nan ma kun ga wa an yuqa'ada alaihi, annabi ya hana a zauna akai. To kai ko ba a hana ba, kai kana jin da ka jin daɗi, dan uwanka na kwance a ƙasa, kai ka zo ka sa duwawunka ka zauna, da Allah zaka jadi da daɗi? Yawwa, ba zai yiwu ba. Wa an yubna alaihi, manzo Allah yayi hani kuma ayi gini akan kabari. Amma akwai wasu ƴan bid'a da suke zuwa makabarta je suna gini akan kabari, ba a yi. Da aka gaggawan wasu manyan mutane a ƙasar nan in sun mutu sai a je a yi mata gini, a sai inci 6 sai a kewaye ta. Wallahi duk bid'a ne, harka ce ta arna, harka ce ta kafirai. Kun gane? Ba abin da ake in banda aje a kafa wannan dutsen a gaba shikenan. Amma ba laifi fa ku saka wani alama da za a dinga gane kabari, ba laifi ba ne wannan. Shi ma ba bid'a ba ne. In ka samu dan zafin kai sai je ce maka bid'a ne, bid'an gidanku, dan zafin kai, dan kumajin sunna.
Kar su ɗauka alama ya rubuta suna ba.
Eh, banda rubutu. An gane? Wani abubuwa da ake yi daga an ja rubuta la ilaha illallah a jikin likafani ko ayi waye, duk babu.
Wasu ma sunan mutumin suke rubuta.
A bai halatta ba, bai halatta ba wannan. Kawai annabi ya faɗa, an tambaye shi dangane da wasu alama da ya saka na dutse, an tambaye shi mai dalili, ce na saka shi alama ne don in tuna da kabarin, don in gane.
Ai annabi ya karya bishiya ya ga akan gawa mutum.
Eh to sai dai haka ne, amma a shi wannan manufar saka wannan kaba da annabi ya saka, wanda ya wuce ya ga kabari guda biyu ko? Wannan ana zatab da su duka guda biyu. Innahuma la yu'adhaban wa ma yu'adhaban fi kabirin ko? Fa akhadha jaridatan ratbatan fa shaqqaha nisfayn fa gharaza fi kulli qabrin wahida ko? To wannan hadisin ingantacce ne, Bukhari da Muslim ne, amma shi yana magana ne ba alama ba ne. Dan ya jefa ne aka tambaye shi ya ce Mai yiwa Allah zai ragwanta musu azaba muddin abun bai bushe ba. To wanda kaga wannan ba alama bane.
Yan bidiya suna yi a cikin wannan da kake karantawa, shine babin da kake karantawa, babin jana'iza.
A
Yan bidiya yanzu suna yi wai ai annabi ai da wannan kara yi ba.
eh ya ba Eh.
Bai kara ba.
To amma wannan kuma saɓani ne na malamai.
Yanzu yan bidiya suna
Eh, in mutum yayi ba za a ce masa ya bid'a ba, tunda wasu malamai suna ganin halaccin haka. Domin dalili shine wasu malamai sun ce khususiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi bai halatta wani ba. Wanda suka ce khususiyya suka ce ba a taba samun wani sahabi yayi ba. Kun gane? Wasu kuma suka ce tunda annabi yayi to ya halatta wannan kaba ana iya saka ta tana rage zafin kabari. Da haka wasu na ganin za a iya yi. Da haka wanda ya ɗauki wancan fahimtar ne, kuma wanda ya ɗauki wani fahimta ba a ce masa yayi bid'a. Mun gane? Yawwa. To ku gane ba abin rikici bane shi ma. Ina fata muna fahimta. Yawwa. Kun duba cikin Taysirul Allam za ku ga yadda malamai suka yi, aka ta kawo fatawan malamai da sauransu akan wannan. An gane? Amma muna magana akan alama akan kabari. Ya halatta? Ya halatta. Don annabi ya saka, aka tambaye shi ce dan in gane da shi ne. Don haka alama in bai fita a cikin shari'a ba wannan babu matsala. Kun gane? Yawwa. A to ai an samu wajen tsayawan ma. Wa an yubna alaihi, anzala ya hana akan ayi gini akan kabari. To gini dai bai halatta ba. Ina fata muna fahimta. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu tashi a inda muka tsaya. Eh? Ai wani sati kai. Gobe muna da tafsiri ko? Allah ya rufa mana asiri. Goben Allah kai mu za mu tashi a ci gaba insha Allah. Muna cikin suratul Nuh. Za mu tashi a kanta in Allah madaukakin sarki ya kai mu. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ji kan wanda suka mutu, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu. Assalamu alaikum.